Ya yi aiki. Idan Abba bai da aikin da zai wa jihar Kano sai rushe-rushe, to ni Ali Madagwal zan ba shi aiki.
Gaskiyar magana kan digirin Young Sheikh. Ba uban da nake tsoro, Abba Gida Gida ya yaudare mu, cewar Maɗagwal. Wata sabuwa batu na gaskiya game da batun kammala jami'ar Young Sheikh Zaria. Yanzu ɗaya daga cikin shugabannin jami'ar da ake cewa Young Sheikh Zaria ya kammala, an samu bayani daga gurinsa, inda aka yi doguwar tattaunawa da shi akan batun. Da farko ya tabbatar da cewa Young Sheikh ɗalibi ne yanzu haka a jami'ar, kuma sun ba shi admission a shekarar 2021 bayan ya yi apply ta intanet da takardun NECO da IJMB da kuma takardar Declaration of Age mai ɗauke da shekaru 15 zuwa 16 a lokacin da ya apply ɗin jami'ar. Sun ce ba su san inda Young Sheikh ya samu T-shirt ɗin da ya saka tare da waɗanda za su kammala jami'ar a wannan shekarar ba. Sun tabbatar min da cewa yanzu haka Young Sheikh yana aji ɗaya ne zuwa yanzu. Batun ƙaramar da ake yaɗawa yana da ita, su dai a makarantar ba su ganta ba, domin tun a satin da ya gabata aka kammala jarabawa a jami'ar, amma Young Sheikh ya tsaya ya yi attending ɗin summer semester domin ya gyara carry overs ɗin da yake da su masu yawa a makarantar, wanda a yanzu haka ya kammala rubuta su yana hanyar komawa gida. Wannan shine zancen gaskiya da suka faɗa mun, kuma suke buƙatan a isar wa duniya cewa lallai Young Sheikh bai kammala jami'ar ba, domin an ɓata musu sunan jami'a a idon duniya, har wasu sun fara musu mummunar fahimta akan rashin ingancin karatunsu, cewar shugaban makarantar. Sannan suna buƙatar lalle Young Sheikh da gidajen jaridunmu na Arewa su fito duniya su ƙaryata batun labarin da ake yaɗawa kamar yadda aka yaɗa labarin kammalawar shi tun daga farko. Idan ba haka ba, za su iya ɗaukan matakin shari'a kan ɗalibin. Wallahi ko kaɗan ba a so a ƙara yin rubutu ko cewa wani abu ba kan Young Sheikh, amma jin bayaninsu da kuma hujjojinsu daga aka ga ya dace na isar muku da wannan saƙo. Saboda a yanzu haka mutane da dama sun fara yi wa jami'ar su mummunan fahimta. Ga saƙon da suka rubuta officially daga shugaban jami'ar. Assalamu alaikum. Bayan gaisuwa ta musamman tare da jinjina ga malamai, ɗalibai da duk wani mai yi ma wannan jami'a fatan alkhairi a bayyane ko ɓoye. A ranar Alhamis 15 ga watan Jun 2023, wannan makaranta ta wayi gari cike da abun al'ajabi da mamaki akan wasu hotuna da bayanai da suka kewaye kafafen watsa labarai akan ɗaya daga cikin ɗaliban mu mai suna Zakir MS Ali, mai laƙani da Young Sheikh. Cewa wannan ɗalibi ya kammala karatun shi na fannin shari'a da mafi ƙarancin shekaru, wato shekara 12 a wannan jami'a tamu. Domin cire wani ƙaiƙayi da ruɗani tsakanin ɗalibai, wannan makaranta na amfani da wannan dama ta sanar da ɗalibai kaɗan daga cikin bayanai akan wannan ɗalibi kamar haka. Na farko, cewa wannan jami'a ta karɓe shi a matsayin ɗalibi ne na dindindin a watan Nuwamba 2021. Na biyu, haka kuma tun daga wancan lokaci shi wannan ɗalibi har yanzu yana nan a matsayin shi na ɗalibi a wannan jami'a, ma'ana har yanzu bai kammala karatunsa ba. Na uku, cewa kafin wannan jami'a ta ba wannan ɗalibi damar fara karatu, wato admission, wannan ɗalibi ya gabatar da takardunsa kamar haka. Na farko, takardar National Examination Council NECO. Na biyu, takardar Interim Joint Matriculation Board IJMB. Na uku, takardar shaidar shekarun haihuwa, wato Declaration of Age, wadda a lokacin da aka bashi admission ɗalibin yana tsakanin shekara 15 zuwa 16. Haka dai da sauran wasu sharuɗan da doka ta tanada kafin ba ɗalibin damar fara karatu a makarantar irin wannan. Na huɗu, wannan jami'a ba ta da masaniyar yadda wannan ɗalibi ya mallaki waɗancan kayan tare da yin hotuna domin nuna ma duniya cewa ya kammala karatunsa, kuma wannan jami'a na kyautata zato cewa ba manufar ɗalibin kenan ba. Sai dai tare da haka, a tsarin wannan makaranta takarda ce kaɗai ke nuna tabbacin kammala karatu, ba hoto ko kwalliya ba. Dalili haka, wannan jami'a ba ta da haƙƙi ko wajabta ma ɗalibi yin bayani akan yadda ya mallaki kayan, domin kowa ma zai iya sanya kayan domin taya saura 'yan uwa ko abokan karatu murna.
Bisa ga waɗancan dalilai da aka ambata a sama, wannan jami'a tana so ta yi kira ga dukkan ɗalibanta da su san waɗancan labarai da ke yawo a kafafen yaɗa labarai cewa ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Labarai ne waɗanda ba su da tushe ballantana asali. Saboda haka duk lokacin da wani ɗalibi ya ci karo da su, to ya san matsayinsu a idon jami'a. Daga ƙarshe muna ƙara godiya ga dukkanin malamai, ɗalibai da masu fatan alkhairi wajen ƙoƙarin kariyar martaba mutuncin wannan jami'a. Muna godiya sosai. Muhammad Abubakar Lawali DVC, Abubakar Ibrahim International University, Maradi, Niger. To wannan dai shine abin da ya faru da Young Sheikh, da fatan Allah ya tsare na gaba, amin.
Faɗa ni bana amai in lashe. A matsayina, kamar yadda nake faɗa kullum, ni ɗan Kwankwasiya ne, kuma abin da mai girma jagora ya koyar da mu shine duk inda aka ga ba daidai ba a yi magana. So ni abin da nake gani, gwamnatin jihar Kano wannan rushe-rushen da take yi, Kano da yi Malam Ibrahim Shekarau ya yi aiki, Ganduje ya yi aiki, Kwankwaso ya yi aiki. Idan Abba bai da aikin da zai wa jihar Kano sai rushe-rushe, to ni Ali Madagwal zan ba shi aiki. Akwai aikace-aikace barkatai, muna da 44 local government a jihar Kano, kuma dukansu kowanne sun ba da goyon baya wajen zaɓen Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, musamman ma makotanmu ƙauyuka. So yana da kyau a ce akwai aikace-aikace da yake wannan ni ganau ne, ni ba jiyau ba. Akwai ƙauyukan da na rantse maka da girman Allah, Malam Sharfaɗi, ruwan sha sai sun yi tafiyar kilomita 15 suke nemo shi su kawo inda za su sha, kuma a cikin Kano ne. So su mutanen ƙauye su ba za a taimake su ba? Akwai inda suke buƙatar gada a ƙauye. Ni a matsayina na ɗan cikin birnin Kano, tunda kowa ya san a tsakiyar Kano aka haife mu, duk aikin da za a yi a jihar Kano in dai abin ni ne, an riga an gama shi. Wayannan mutum ukun da na lissafo maka, Malam Sharfaɗi, duk sun gama yi wa cikin birnin Kano aiki. Gada ce yanzu ba ma buƙatar ta. Yau abin da muke buƙata, kamar yadda ne magana a baya, shine abu sama matasa aikin yi, sannan kuma ga maganar shaye-shaye da ya addabi jihar Kano, ga kwacen waya, sannan mutanen ƙauye suna cikin bala'i. Yanzu ka duba lokacin da muka shiga matsala ta wannan canjin kuɗin, na rantse ma da Allah mutumin ƙauye da yake da kuɗi tsofaffi sai ya zo binni sannan ya iya canza su. Ko bankuna wannan babu su. A zo a yi abubuwa. Yanzu an wuce wannan siyasar ta da ta gaba da ƙiyayya da hassada. Yanzu lokaci ne da matasa ya kamata su gane lokaci ne na ci gaba. Yanzu lokaci ne na ya za a yi ka jawo wa yankin ka ci gaba, ba wai a zo ana koya maka siyasar gaba da wani ba. Ni inda na ga mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana gaba da sauran 'yan siyasa da suke siyasa tun shekarun baya, da sai in yi, amma ba haka ya koyar da mu ba, kuma ba akan haka muke ba. Ni duk wanda ya aiki a jihar Kano zan ce ya yi aiki, ba wanda nake gaba da shi kuma ba wanda nake hasadar aikinsa. Abba Kabir Yusuf, maganar da na faɗa, wannan maganar ta rushe-rushen nan ba shine mafitar jihar Kano ba. Akwai aikace-aikace da yawa a jihar Kano da yake a gabansa. Hanyoyi babu su masu kyau a ƙauyuka. Ka je ƙauyuka ka ga yadda suke, hanyoyinsu ba kyau, ba su da makarantu, ba su da asibitoci. Wani zubin mutum za a ga ya fara rashin lafiya a ƙauye, sai dai a je a yi ta mai jike-jike da magungunan da bai dace ba har sai rai ya yi halinsa. Ya kamata a ce a yi asibitoci a ƙauyuka, a yi musu hanyoyi da za su samu a inganta musu harkokin nomansu da wasu abubuwan, amma sai a zo kawai ana ta rushe-rushe. Mai rushe-rushe.
Wannan rusau din ya ritsa da wani waje da ka samu ne a gwamnatin APC da ta gabata?
Ni babu wani guri da zan ce wai an rushe wanda ni nake da wani ko makusanci na ko wani wanda na sani wai ya sai wani guri da gwamnati da yake wannan. Ni ina faɗar abina ne har ga Allah kuma har zuciyata. Ni a matsayina na ɗan Kwankwasiya, kuma Kwankwasiyan nan a haka aka gina ta, duk wanda ya zo ya nemi ya canza mata tsari, mu za mu baran-baran da shi.
Amma wasu na cewa wai kana yin wannan maganganu ne saboda ka nemi ganin shi sabon gwamna baka samu ganin shi ba.
Yawwa, har Ni ban nemi ganinsa ba, kuma ba zan taɓa neman ganinsa ba ma. Ya kwantar da hankalinsa, jihar Kano ni babu wani, ba ma nan ba, akwai gwamnoni da yawa da ne mu'amala da su. In ka ga gwamna na je inda yake, shi ya ga damar in zo, kuma zan ba da shawara har a zuciyata, abin da na sani wanda yake damun al'umma zan gaya masa. Na yi mu'amala da gwamnan Zamfara Matawallen Maradun har ya sauka, ina jin bai fi sau biyu ba ma na taɓa. Kuma ni duk zuwan da nake ma ba ni nake kai kaina ba, kira ake in zo.
Saboda haka ba na buƙatar sai na je Government House in ga gwamna. Me zan je ya min? Ina da sana'a, ina harkokina, ina business ina. Ni ɗan kasuwa ne. In baka sani ba, yau in gaya ma, Malam Sharfaɗi, ni ɗan kasuwa ne, ina harkokina da nake samun ci da sha da komai. Kawai magana ce ta gaskiya, in ta zo a faɗe ta, ko za ta yi ma ɗaci ko ba za ta yi ma ɗaci ba. Ni ina ganin rusau a jihar Kano ba shi ba ne mafita. Mutanen ƙauye, mu da muke 'yan binni, an yi mana aikace aikace, an yi gadoji, an saka fitilu, an yi waye, an yi waye, an yi waye. Su kuma mutanen ƙauye an bar su cikin duhu, an bar su ba ilimi, an bar su babu asibiti, an bar su babu ruwan sha mai kyau. Saboda haka a je a yi wa mutanen ƙauye aiki.
Amma wai me yasa baka yi ba gwamnan ba kan dawo da kunna fitilun titi, dawo da asibitin Hasiya Bayero, dawo da makarantar gyaran hali ta Kiru?
Duk wannan abubuwan da ya dama akwai su, kawai kunna ne fa kashe, kunna ne kashe, ba sababbi aka saka ba. Ka gane ai maganar da nake gaya maka, Malam Sharfaɗi, ba wai magana ce ta adawa ba. Kwankwasiya fa muke, mu fa 'yan Kwankwasiya ne. Kuma ita Kwankwasiyan nan, mai girma Shak Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya gina ta ne akan ya za a yi al'umma ta ci gaba. Saboda haka wannan maganar da nake gaya maka, oke, saboda su 'yan ƙauye ba su da waya da social media da in an yi abu za su yayata shi, yasa sai a bar ƙauye sai a zo binni ai ta yin abu.